فألف.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kallon mu kai tsaye kan Gaskiya TV da ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni. Muna bayani, Sheikh na muna bayani kan maulidi. Ka karanto wani hadisi, na ce ma na doko Durrul Manthur nan ba. Ka ce Suratu Yunus.
Yunus.
Na aya 58, 58, 58, 58.
58.
Kul bi fadlillah.
Na'am.
Sai ka karanta wani hadisi kai.
Na'am.
Sai ka ce hadisin nan ya fito wurin Abu Sheikh Ibn Abbas.
Abu Sheikh.
An Ibn Abbas. Abu Sheikh ya doko hadisin an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Fi ayan ga fi kala fadlullah al-ilm.
Na'am.
Wa rahmatuhu
Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadun. Kala Allah ta'ala, shi kawo ma arsalnaka
arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Na biya. Kusan maganan kan nan, shi wanga magana shi daidai yana nan ga.
Akwai shi wurin, sarki, ko ba shi?
Eh, kamar yana nan.
Kusan. A'a, ga dai tafsirin hannunka.
Eh, kaman.
A'a, in ka ce kamar yana nan.
Eh, gashi na ce
masu kallon mu su ba su gani cikin littafin.
Na gani, na gani, yana nan.
Yana nan ko?
Yana nan, yana nan.
To.
Yana nan. Na Suyuti, na Durrul Manthur kenan, Suyuti. Okay. Kuma ya gaskiya na Abu Sheikh dan Ibn Abbas.
Shi
an ya doko shi daga Ibn Abbas. Okay. Wa akhraja Abu Sheikh an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi aya. Shi ce fadlullah, ya yi bayani, Abu Sheikh ya yi bayani fadlullah al-ilm.
Ibn Abbas.
Ibn Abbas, shi ya doko shi daga wurin Ibn Abbas. Ibn Abbas ya yi wanga bayani.
Wanga bayani.
Na cewa fadlullah al-ilm wa rahmatuhu Muhammadun
sallallahu alaihi wasallam.
To, na gode, Sheikh. Bari in je, wani ya ce in tambaye ka nan ga kamar.
Na'am.
In kai maulidi kana da lada.
In kai maulidi.
Kana da lada.
Kana da lada.
In ba kai ba fa?
In ba kai ba, shikenan, ba kai ba. Wanda bai yi abu ba.
Ba ka da zunubi.
Ba na maganan zunubi. Ba maganan zunubi. Abu ne da yake jaiz ka son ka yi, amma in kai maulidi ko kai taron maulidi.
gaskiya ne kamar kuna
Shi yasa kake ji fa muke cewa in dai mutum maulidi, ka ce maulidi, duk wani musulmi wanda bai maulidi ba, ai ba musulmi ba ne.
Kakka yi wannan magana mana.
Baka fahimce ni ba.
Ya za ka ce wani babban magana?
Bi ma'ana duk musulmi yana yin maulidi. Me maulidi?
Ba kowa ke maulidi.
A'a, ba kowa ke taron maulidi ba. Amma mun kyautata zato zuwa ga duk musulmi mai son annabi yana murna ranar haihuwan annabi ya kai. In Rabiul Awwal ya kai yana murna. Duk musulmi yana murna da samun annabi, ko musulmi bai murna da wannan? Wanda ya ce shi bai murna da samun annabi, musulmi ne? Shi yasa ba ina so in ce maka wai ba, ina so in gwada maka mun kyautata zato zuwa ga duk wani wanda yake musulmi ne yana murna, sawa'un ya sani ko bai sani ba, tunda dai yana murna da samun annabi. To amma shi dai taron maulidi ne bai yi. Ka fahimta? Shi yasa tun tashin farko na nuna maka. Shi yasa ko mu masu maulidin, ai muna yi mu decide shekaran ga ba mu yi, da COVID ya zo, maulidai ya dai ai ba yi ba. Amma an yi maulidi, amma ba yi taron maulidi ba. Domin an yi shi ta wani bangare, a zauna a karanta Kur'ani, ko kuma a'a, a je gidan marayu a bada ainihin taimako. Saboda
gaskiya ne kamar kuna maulidin Shehu Tijjani.
Muna maulidin Shehu Tijjani kwarai.
Na hujja?
Eh, saboda Shehu Tijjani yana cikin magadan annabawa. Al'ulama'u warasatul anbiya.
Kuna maulidin Shehu Ibrahim?
Muna maulidin Shehu Ibrahim. Muna karantar da mutane irin hidima da Shehu Ibrahim ya yi ma addinin Musulunci, wanda yake gaya ma duniya, yana cewa, yana ce aya ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahara jadda bara'i. Shehu Ibrahim ya ce, ya ku mutane, hey, ina gaya muku fa, ku rabu da wargi, ku rabu da shiririta, waqfu Muhammadan, ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, wanda in ba haka ba, in kuka ki bi ni, za ku ga na yi tabarru'i da ku. Wanda kuwa ya gaya ma duniya wannan, ya ja mutane zuwa ga a bi Allah, A bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lalle ya cancanta a zauna a nuna ma mutane irin ƙoƙarin da ya yi ma addinin Musulunci.
Sudais ya ce in tambaye ka.
Na'am.
Wurin maulidi.
Na'am.
Maulidayanku.
Na'am.
Muna mu ga wasu suna magic.
To.
Suna chime kuɗi. Suna yanke-yanke, suna wasu ababa da wasu ke gani bai dace da addinin Musulunci ba. Ku kuwa kuke tara wayannan mutane suna gaba-gaban ku, ku da su kuna yi.
To, mu da su muna yi.
Maulidi.
In mai shi ya ce mu da su muna yi, ya muna kage. Duk maulidin da ni ban taba gani ba, amma duk maulidin da aka yi wani abin da ya saba ma shari'a a wurin wannan maulidi, to wannan abin nan da aka yi bai yi ba. Amma yin wannan kuma bai nuna cewa maulidi bai da kyau, saboda wa'yanga ba 'yan wanda suke bata gari suna zuwa suna abin da Musulunci bai yarda da shi ba. Wannan yin sunan bai bata maulidi. Kamar yanda ainihin ta'addanci na Boko Haram da wa'yanga masu ta'addanci da sunan Musulunci, ta'addancin su nan bai bata Musulunci, bai sa Musulunci ya zama ba gaskiya ba ne. Ko? Aha. To haka ne irin wa'yanga ababa a hana su yin shi bai da kyau wajen maulidi, balle ma a ce wurin maulidi, taron da aka yi don Annabi sallallahu alaihi wasallam, girmama Annabi, a ce a zo ana wasu ababa, ko haɗuwa mata da maza ana haɗuwa, ko ana wani cam cam cam. In ana yi wurin wani maulidi, wannan abu duk wani malumman wanda suka yadda da maulidi, malumman ƙwarai a duniya sun ce wannan ba daidai ba ne.
Isa, in ka je wurin maulidin Shehu Tijjani, kana da lada.
radiyallahu ta'ala anhu, Kana da lada. Ka je wurin maulidi, shi ba wanda ya yi maulidi, wanda ya yi maulidi ya gaya maka yana maulidi don ya samu lada ne.
In dai ka je wurin maulidin Shehu Tijjani.
In ka je wurin maulidin Shehu Tijjani, she aka karanta Alkur'ani, she ka saurari, ka samu lada ko ba ka samu? Sarki, aka karanta Alkur'ani, she ka saurari Alkur'ani, ka samu lada ko ba ka samu? Aka yi wa'azi, aka shiryar da mutane, aka nuna darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka samu lada na ka saurari, ka je wurin wa'azi ko ba ka samu? A ba hun ba, tambaya ne. Abin nufi tambaya ne.
Nan nike tambaya.
In ka je wurin maulidi, wurin maulidin Annabi ko maulidin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, ko maulidin Shehu Ibrahim, ko maulidin wane ne aka yi daga cikin bayin Allah, she aka karanta Kur'ani wurin, she ka saurari Alkur'anin nan, wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. She kai shiru ka saurari Alkur'ani, ka samu lada ko ba ka samu lada?
Ban sani ba.
Ka samu.
Ka samu.
Eh, ƙwarai. Ka samu lada. To, wayanga duka ana kwaso su, ana samo su wurin maulidi. Amma mai yin maulidi, shi bai ce maka yana maulidi ne don ya samu ladan ya yi maulidi ba. Shi yana yi ne yana girmama ranar haihuwar Annabi, kuma yana gode ma Allah da ya bashi Annabi, wanda Annabi ya zo ya cece shi, ya fidda shi cikin duhu, ya sa shi cikin haske. Yana gode ma Allah ne, bai ce maka yana neman lada ne wurin Allah ba. Amma in ka zo aka karanta Kur'ani ka saurari, ka samu lada. In aka yi wa'azi ka saurari wa'azin nan, ka yi amfani da shi, ka samu lada ka je wurin wa'azi.
Banda kwanukan maulidin nan, sauran kwanukan kuna koyar da yara karatun sirar Manzo Allah?
Kwarai da gaske.
Daga makarantayanku?
Sosai kuwa. Makarantunmu duka ba makarantar da ba mu karantar da yara sira. Kwarai, kullum muna karantar da su sira, amma muna ainihin sanantawa, muna kara ainihin karfafawa a cikin Rabiul Awwal. Makarantunmu ka iya ka tunkari yaran makarantunmu ka tambaye su, ka yi musu tambaya game da siran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin mawadinmu da muke karantarwa. Na'am, yana cikin mawadi da muke karantarwa a makarantunmu. Shi yasa Ba ainihin ran maulidi ne kawai muke zuwa muna ba da siran Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Ka bani ayoyi, ka bani wasu hadisai.
Hadisan ma ai baka yi haƙuri na baka su da yawa ba.
Akwai wani kuma banda wanda kake? In akwai wani, ina jin ka.
To, yayi kyau.
Ina jin ka.
Na gwada maka wanda Ibn Hajar Askalani ya kawo. To, Imamu Suyuti, yadda Allah ya tabbata a gare shi, kamar yadda ka sani, shi ma hafiz ne na ilimin hadisi. Gaggan kenan wo. Shi ma yana gaya maka cikin iliminsu da suka kware ciki, shi ma ga hujjan maulidi da ya samu. Ya ce, wa qad zahara li takhrijuhu ala aslin akhar. Hakika ni ma na samu hujja na yin maulidi akan wani asali daban da na Ibnu Hajar. She kama an ce ina suke, she ce wa huwa ma akhrajahu al-Baihaqi, shine hadisin da Baihaqi ya fidda shi, an Anasin, daga Anas, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam aqqa an nafsihi ba'da nubuwa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an bashi annabta, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka dabba, ya raba nama aka ci. Aqqa, yayi aqiqa, yanka na suna, ya yanka dabba, ya raba, aka raba nama aka ci. She wasu suka ce ai Annabi ya yi ma kanshi suna ne. She malumma wasu suka ce a'a, ma'a annahu kad warada anna jaddahu Abdul Muttalib aqqa anhu fi sabi'i wiladatihi, wal aqiqatu la tu'adu marratan saniyatan. She suka ce a'a, ai ya tabbata da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai kwana na 7, kakansa Abdul Muttalib ai ya yanka rago aka sa masa suna. Yanka suna kuma ba a maimaitawa sau biyu. She Imamu Suyuti fa shi ke magana ga, ba Ikililu wannan wanda bai kama hakaifan Imamu Suyuti ba. She Imamu Suyuti she ce to hujjan da shi ma ya samo na maulidi a cikin wanga hadisi, ya ce fayuhmalu dhalika ala anna allazi fa'alahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam izharun lishukri ala ijadillahi iyahu rahmatan lil alamina wa tashri'un li ummatihi. Yace fayustahabbu lana aidan izharu shukri bi maulidihi sallallahu alaihi wasallam bi ijtima'il ikhwan wa it'ami at-ta'am wa nahwi dhalika min wujuhil qurbat wa izharil masarrat.
Lawal Hassan Mutawakkil daga Najeriya.
Na'am.
Shine wai da shine Deputy General Secretary na Jama'an Izala da Biɗa.
To.
Izalatu Biɗa kenan.
Na'am.
Wal Ikamatu Sunna a Najeriya. Ya ce maganganun ga da kake faɗin ga duka, inda maganan ga gaskiya ne, ya tabbata ne, da Sayyidina Abubakar ya yi, da Umar ma ya yi, da sahabai sun yi. Kuma maganganun da kake faɗin ga duka, Sayyidina Abubakar, Umar, Usman duka ba su yi maulidi ba.
Ba su yi maulidi ba. Su sahabbai da suka zauna da Annabi, suka taimaki Annabi, suka ga Annabi, ina suke bukatan magana yin maulidi? Mun da ba mu ga Annabi ba, mu zauna da shi ba, mu ne muke bukatan maulidi a gaya mana Annabi ga yanda Annabi yake. Amma duk wanda kake jin yana irin wanga magana, jahilci shi ke kawo wannan. Duk wanda zai ce maka ai inda abu kaza na da kyau, ai da Sayyidina Abubakar yayi. Da kaza.
Ba jahilci ba, fahimtar shi kenan. A'a, fahimtar shi kenan.
Me jahilci? Rashin sani. Rashin sani.
Fahimtar shi kenan.
Irin gama garin mutane kawai, mun ji an ce kaza, an ce kaza.
A, fahimtar shi kenan.
Yanzu misali.
Na'am, Sheikh.
Sahabbai, Sayyidina Abubakar ya taba tara jama'a aka yi musabaka na Alkur'ani?
A'a.
Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali sun taba yi? Inda musabaka na Alkur'ani yana da kyau, she mu ce inda yana da kyau da sun yi. Su da suka zauna da Annabi da ake saukar mishi da Alkur'ani yana karantar da su, ina ruwansu da maganar wai a zauna musabaka da sauransu? Kaga shi yasa yin irin wanga magana duka Shi yasa na ce maka.
A fahimtan ka kenan, yasa shi ma fahimtan shi kenan, ya kamata.
Shi yasa wannan ba, duba maulidi, abinda ake yi wurin maulidi shi ake wurin musabaka. Bambancin shi, wanga an yi don Alkur'ani, taru don Alkur'ani, wan an taru don mai Alkur'ani. Duk hujjan da mutum zai iya ya bayar ya kare musabaka na Alkur'ani, wannan hujjan da ya ɗayan yana shine hujjan maulidi. Domin ko kuma mutum ya ce zamanin Annabi an yi, zamanin sahabbai an yi musabaka, in an yi a gwada mana wa ya zo farko, da ya zo farko wani ja'iza aka bashi. Don ba su yi ba, she mu ce bai da kyau. Musabaka yana da kyau ƙwarai da gaske, yana da kyau ƙwarai, da wanda ya yi ya sponsor, da wanda ya je wurin musabaka, duk yana da kyau ƙwarai da gaske.
Akwai wanda muke yin.
Amma she mu ce domin sahabbai ba su yi ba, shi bai da kyau, ko kuma inda yana da kyau da sun yi. A to, wanga hujjan na
wani kuma ya ce, wani kuma ya ce muna kamar a tambaye muna malam, me yake wurin maulidi ana kidi da rawa sosai wurin maulidi, me yasa kuke yin wannan?
Shi yasa maulidi bai da kyau ko? Wasu na biyan kuɗi su je.
Samu hankuri, samu, ina ga sha ruwa tukuna.
Na me?
Sha ruwa tukuna ka ba da jawabin, saboda na ga yadda kake ba da jawabin nan kaman ka fushi. A samu hankuri. Tambaya me shi ke yi.
Sarauta.
Saboda shi na ce ka sha ruwa.
Na sha ruwa.
Aha, wai ana maulidi ya ga ana kidi da rawa.
To.
Me yasa kuke yi haka?
Me yasa muke yi? Abinda za a tambaya, me ya hukuncin kidi? Me ya hukuncin rawa? Kuma rawan da ake, wani irin rawa? Kuma wannan shi wani abu daban ne da za a yi duba a musulunci, menene wannan, wani topic kenan. Yin shi, yin wannan yana sa maulidi ya zama bai da kyau ko? Shi yasa don ana yi wurin wani maulidi, shi yasa maulidi bai da kyau ko?
Tambaya muke yake.
Ai tambayan tambaya ne cikin tambaya. Yanzu akwai waɗanda kaka yi mamaki, akwai masu biyan kuɗi su je Makka saboda sata. Akwai masu biyan kuɗi su je saboda wani abu daban da bai dace da musulunci ba. Shi ya sa aikin haji bai da kyau. Shi an ce ana abu kaza, to wannan abin nan in dai kuwa bai dace da musulunci ba, a hana abin nan yin shi. Wajen maulidi bai da kyau, balle ma a ce wurin maulidi. Amma yanzu misali da yake magana, muka zo kidi, me ya hukunci shi? Bai da ainihin kida ba da hukunci, she abin da mai aka kawo kidan wurin aka yi. In abin da aka zo da kida wurin aka yi, in taron nan taro ne wanda yake shari'a ya haramta, to kidin da aka yi wurin ma ya haramta. To she irin rawan, misali maza na inda suke ana yi, ana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu kidan suna nan suna yi, maza suna zaune suna rangwada, suna rawan su da menene, ba yi wani ikhtilati tsakanin maza da mata ba, wanga an ce laifi. Amma in dai an samu ikhtilat, cudanyan maza da mata, wannan haramun ne. Ka gaya ma kowa, ba wani malamin musulunci da ya yarda da wannan, ya tabbatar da wannan. Amma mu gane cewa muna maganan shin maulidi ya dace a yi. Kar mutum ka ce don ana yin abu kaza wurin, kenan kai wurin maulidin da ka te baka ga wani abin alheri ba, she kidi da rawan kai ka gani kawai. To ka gani ko? Kenan in kuwa ka ga akwai ababen da ake yi na alkhairai, sa'an nan wanga kai kake ganin bai da kyau, to ka yi, in kana da ikon nasiha, yi nasiha masu irin wannan maulidi su fidda wannan da baya da kyau, su ci gaba da maulidinsu. Amma ba yin abin da bai da kyau wurin maulidi bai bata maulidi, bai sa maulidi ya zamo baya da kyau.
Kamar yadda kuke ma shehannin maulidi,
Ba muna musu ba ne, muna yi ne don girmama su, ba su muke yi ma ba.
Ok, kuna wa kuke ma?
Eh?
Wa kuke ma?
Muna yi ne don girmama su da nuna murnan da Allah ya ba mu su Suka taimaki addini.
Sa kamar misali, kamar yanzu yadda kake ma, da yake ma tarika ƙoƙarin ga.
Ni ba wani ƙoƙarin.
A na yan nake tambaya nake. Kamar yanzu yadda kake ma tarika ƙoƙarin ga, za a kafa maulidin ka?
Ba zai yi ba. In wayanda za su yi, su suka ga kamar na yi wani abu ya dace su zamna su ba mutane labarin abin da na yi, irin gudunmuwa da na bayar, jaiz. Gaggan maluma a duniya ana zama za a karanto ma jama'a tarihinsu da irin fama da suka yi ma addinin Musulunci. Ba she shehunanmu kadai ba, akwai su wayanda ma ba su da alaka da tasawuf ma. Ana taro don me? Domin a karantar da, a nuna irin ƙoƙarin da suka yi da irin daur da suka bayar a cikin addini. Ba maganan sufanci, sufaye ne, ko kuma wani maganan tarika ne, ko wani maganan maulidi ba.
Malam Khalil, na gode sosai. Kana da wani magana da aka kara kan maganan kafin?
Mun kare kenan.
Lokaci awa 2 kenan muka shiga.
To, hadisa ai baka bar na jero duka ba. Na Imamu Suyuti da na karanto ma baka bar na fasara ba. Balle mu ga menene ainihin ala
Karanta na Imamu Suyuti, karanta na Imamu Suyuti, karanta na Imamu Suyuti.
To, karanta. To, babu laifi. Abinda dai na karanto, abinda Imamu Suyuti ya faɗa, yake cewa da ya zo a cikin da Baihaqi ya tsurko hadisi daga Anas, yadda Allah ya tabbata gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka rago, ya yanka dabba, ya raba nama aka ci. Sai wasu suka ce ya yi ma kanshi suna. Sai aka ce a'a, ai da ya samu kwana na 7 da haihuwa, kakan shi Abdul Muttalib ya yanka rago ya masa suna.
Haka.
She Imamu Suyuti she ya ce fayuhmalu zalika. To she sa akan haka ana ɗaukan abinda Annabi ya yin nan, na aqikan da ya yin nan, yanka dabban nan, ala anna allazi fa'alahu nabiyyu, ana ɗaukan cewa wannan da Annabi ya aikata izharun lishukuri, yana bayyanar da godiyansa ne ala ijadillahi iyyahu rahmatan lil alamin, akan yanda Allah ya samar da shi, shi ya zamo rahama ga talikai, yayi ne ya gode ma Allah. In ji Imamu Suyuti fa ke wanga magana.
Kara guda.
In ma mutum na da ƙalubale, ba ni zai kalubalance.
Sai kalubalance.
Shi dai Imamu Suyuti.
Kuma Imamu Suyuti
ce wa tashri'un li ummatihi, kuma Annabi yin shi haka yana shar'anta ma al'ummansa ne cewa a yi godiya. Mutum yana da kyau ka yi godiya akan ni'iman da Allah ya yi maka. Shi ya ce fa yustahabbu lana aidan. Imamu Suyuti ya ce don haka mu ma an so gare mu izharu shukuri, mu bayyana godiya bi maulidihi sallallahu alaihi wasallam, da me? Da haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu yi godiyan nan bijtima'il ikhwan, shine da mu tara yan uwa, wa it'amit ta'am, mu ciyar da abinci, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Yace min wujuhil qurbat, na daga husaku na ababen da yake ana yin su da neman kusanci zuwa ga Allah, wa izharil masarrat, duk abin da zaka yi ka bayyana murnanka. Yace mu ma an so gare mu mu yi haka don me? Mu gode ma Allah da ya ba mu wa fiyayyen halitta, wanda ba don shi ba da sarki ni da kai duka da wane ne ba halice mu ba. Kwarai da gaske. Annabi ba don shi ba mu duka da ba halicce mu ba. Kwarai da gaske. Baka yadda da wannan ba ne kuma?
Na yadda.
Mene shi ma zan kawo maka hadisi ne da isnadin shi kuma.
Yayi. Akwai hadisi shi?
Akwai ƙwarai.
Ina ji.
Hakim ya ruwaito shi a cikin Mustadrak, kuma ya ce sahihi. Sa'an nan ka duba Dalailun Nubuwa, yana ciki. Sa'an nan Al-Khasa'isun Nabawiyya, ka duba ciki, shi ma ya ce sahihi ne. Hadisi da aka samu daga Sayyidina Umar, da Allah ya tabbata a gare shi, hadisi ne wanda yake hadisul kudusi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka duba cikin Ashifa na Alqadi Iyad, ka ga wanga hadisi ma a ciki. Yana cewa lamma iqtarafa Adamul khati'a qala ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lama ghafarta li, wa fi riwayatin illa ma ghafarta li, faqala ta'ala ya Adam Wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu? Qala Adam: ya Rabb, innaka lamma khalaqtani wa nafakhta fiyya min ruhika, rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'im al-arsh maktuban la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, fa'alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabba al-khalqi ilayka. Faqala ta'ala: sadaqta ya Adam, innahu la ahabbul khalqi ilayya, walaula Muhammadu ma khalaqtuka. Kaga wanga hadisi, Sheikhul Islam Sheikh Ibn Taymiyyah, yadda Allah ya tabbata gare shi, ya ruwaito hadisai guda biyu waɗanda suke tabbatar da wanga hadisi.
Wani cikin da wani cikin?
Wannan hadisin da na karanto maka, in kana son gani da hadisin na Ibn Taymiyyah, ka duba littafin wanga babban malamin ga Sheikh Muhammad ibn Alawi Al-Maliki, littafin shi mai suna Mafahim Yajibu an Tusahhah. Allah ya ce lokacin da Annabi Adam ya yi tarku aula, ya ce, ya Ubangiji, na roke ka da alfarman Muhammadu ka gafarta mini. Allah ya ce, ya kai Adam, ya aka yi ka san Muhammadu alhalin ban halicce shi ba? Ya ce, ya Ubangiji, yayin da ka halicce ni kuma ka busa mini daga ruhinka, na daga kaina na ga a ƙarƙashin al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Fa'alimtu, she na gane annaka, shi Muhammadu dai ban san shi ba, amma na san bai yiwuwa ka ɗauki sunan wani ka hada da naka face wanda ka fi son shi da kowa. Allah ya ce, sadakta ya Adam, Adam ka gaskata, innahu la ahabbul khalqi ilayya, shi Muhammadu nan lalle na fi son shi da kowa cikin halitta na. Ya ce, bari in gaya maka, walaula Muhammadu ma khalaqtuka, kuma ba don Muhammadu ba ma kai da ban halicce ka ba. In ka duba littafi mai suna Qaba Qausain wa Multaqan Namusain fi Ma'rifati Sayyidil Kaunain, shi kuma yana cewa Allah ya gaya ma Annabi Adam, ya ce, walaula Muhammadu, cikin karin wanga hadisin, ma khalaqtul aflak.
Sheikh, yayi, na gode.
Ka duba Hakim.
Na gode, bari ba Na gode, na gode.
Insha
Na gode. Bari baka dama ka kare maganan kan, kana da magana guda ko biyu ka summarize da shi, Sheikh.
To, alhamdulillah, a taƙaice, kamar yadda muka ainihin yi bayanai gwargwado, mun karanto wannan abin da malumma na musulunci suka fada shine muke karantowa, wanda akwai su da dama ma wanda ba mu ambata ba, wanda suke malumma suka ce hujjoji ne na maulidi. Magabata da ma malumma wanda yake zamani an san su, sun yi shuhura da ilimi da bayanan da suka yi akan maulidi, duka sun yi bayanai. Wanga duka yana gwada maka maulidi ja'iz, abu ne da ya dace a yi. In kuma wani yana ganin maulidi bai dace a yi ba, don me? Domin malumma wasu sun ce maulidi bai da kyau sam, kar a yi. She kuma ga gaggan malumma da dama sun ce maulidi ya dace a yi. Kaga kenan ashe ya zamo mas'ala kenan khilafiya, ko ya zama mas'ala kenan khilafiya. Ashe kai da kai kake da ra'ayin hujjojin wayanda suka ce maulidi kar a yi, kaga kai kaka yi.
Haka.
Amma wanda kuma yake yadda da maganganun wayanga gaggan malumma da na karanto da wayanda ba mu karanto ba, ya yadda da maganganunsu, kaga shi she yayi maulidi, ba fada a ciki. Amma mutum kai ba ka yi ma abu hukunci, Allah da manzansa suke hukunci.
Haka.
Kuma duk abin da aka yi aka kago ake a musulunci, marikanmu Alkur'ani da hadisi, she ka auna, in bai da asali lokacin ne shari'a za ka ce masa bid'a.
Na gode.
Amma ba komai haka kawai duk abin da aka yi haka don kai baka so ka ce bid'a ba.
Na gode.
Shi yasa mu mun yarda da maulidi, kuma muna da hujjoji da yawa akan maulidi, insha Allah.
Sheikh
Kuma wani lokaci ma Allah ya ba da Ya hore ya ba mu da lokaci, za mu kuma karasa bayani akai insha
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Malam Iklil.
Na'am.
Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ina gaida duk ma'aikata na Gaskiya TV.
Mun gode.
Allah ya taimake ku.
Mun gode.
Khasatan shi daraktan mu, Allah ya kara masa lafiya, ya biya bukatunsa.
Amin. Na gode.
Allah ya sa albarka a cikin arzikinsa.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh Iklil.
Almajiri.
Na gode sosai. Jama'a, kun ji Karatu da muka yi da babban malami Sheikh Iklil Imam, ya muna bayani kan maulidi, yana gwada muna, yanzu ake sauko min da hadisai, hadisai ga da bai shigo da sauri ba da. To, Ban gama ba.
Wai me?
Bayan buɗe wani next week, in Allah ya yarda. Program ga ban kare ba. Allah ya kai mu sabon sati, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da, saboda yanzu an soma min hadarin hadisai.
To.
Amma bai zo da sauri ba ne. Amma na aje, Allah ya kai mu next week.
Na so ya zo da sauri kuwa.
Insha Allah. Jama'a, kun ji karatu da muka yi da babban malami. Wancan sati mun yi batun maulidi, wasu sun yi mana bayani, Sheikh Tawfik Abdulrahman ko Kulusi ya zo ya mana bayani nan ga game da cewa maulidi biɗa ne. Mun zo mun samu Sheikh Khalil, shi ma yana gwada ba biɗa ba ne, za ka yi ka yi. In Allah ya yarda, sabon sati mun ci gaba, mu gane ainihin maganan ga inda zai kai mu. In ya so mu ci amfanin karatun duka baki ɗaya. A madadin wayanda suka taimaka mini da na shigo muku da shirin duka baki ɗaya, tun kan babban producer na har wayanda suke bayan cameras duka. Sheikh Khalil, na gode sosai. Tun Kumasi. Ka ga muna da yan Kumasi duka.
Na dai wuce da kai Kumasi.
A madadin su duka, ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeri nake ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Salamu alaikum. Sheikh Khalil.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.